Islamic medicine. Yanzu duk magungunan da muke amfani da su asibiti, 90% Kiristoci ke yi su. To su sun rubuta cewa Christian medicine? Eh?
Ko alama.
Saboda haka abin da ke cikin wannan Islamic chemist da ke gani, 80% duka damfara ce. Shi yasa duk wanda yake irin wannan sana'a to ya riƙa haɗawa da wata, dan in nazo suratul shu'ara'i zan ma abin rubdugu gaskiyar magana, dan ku ce na ɓoye maku.
Gaskiya ne.
Amma in ka dan fara sabawa da wata sana'a kafin nan, to abin zai zo maka da sauƙi. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani kwalli yana na ana ce mai ismidi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ismidi, hadisi ya zo, Abu Dawuda ya kawo hadisin nan na kwalli, wai kwalli ne na maganin ciwon ido. Aka ce in dai kana amfani da shi har abada kai in dai matsalar ido ce shikenan. Na farko Abu Dawuda ya kawo shi a hadisi na 3878, Nasa'i ya kawo shi a hadisi na 5113, Ibn Majah shi ma ba a bashi ya kawo shi a hadisi na 3497, shi ma Turmuzi ya kawo shi a hadisi na 2048. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace inna khaira akhalikum al-ismudu yajlul basara wa yunbitu sha'ra. Wai wannan kwalli na ismudi, wai shi yana ƙara gashi sannan kuma yana maganin matsalar ido. In dai magana ce ta matsalar ido, wai manzo Allah ya ce duk wanda ke amfani da ismudi shi kenan. To shi kuma Bin Baz shine shugaban limaman Makka gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.